Ni da yayana, babi na 24. Bismillahirrahmanirrahim. Sayyada ta zauna a falo tana tunanin maganarsu da Suleiman. Gaskiya ya kamata ta fara gwada Yaya Sadam. Ta nan za ta gane cewar yana son ta ko baya son ta. Ta zauna ta yi tunani da abin da za ta fara. Ɗakin Anty Luba ta nufa, ta tarar da ita kwance tana kuka. Sayyada ta zauna kusa da ita tana rarrashinta. Ita duk ta ɗauka Luba na kuka kan mutuwar bebinta ne. Ta ce, "Anti, insha Allahu Allah zai baki wani. Don Allah ki daina kuka." Lubabatu ta miƙe zaune tare da riƙe hannun Sayyada ta ce, "Sayyada, na daina kuka. Ki taya ni addu'a kan abin da ke damuna a zuciyata." Sayyada ta ce, "Insha Allah anti, zan taya ki addu'a." Hannu ta sa ta goge mata hawayen fuskarta. Sayyada ta dinga janta da zance har sai da ta ga ta sake, sannan hankalinta ya kwanta. Suleiman ya shigo ɗakin hannunsa riƙe da ledoji. Sakin fuska ya yi tamkar ba shi ba ya ce, "Yauwa Sayyada, gwara da kika shigo, kika ɗebe mata kewa." Sayyada ta yi dariya ta ce, "Ai tare ma za mu kwana, tunda Yaya Sadam ya tafi aikin dare." Ya ce, "Hakan na da kyau, ga wayoyinku." Ya miƙa wa kowacce kwalin waya guda ɗaya. Lubabatu karɓa ta yi kawai ta aje gefe. Ita ba waya ce a gabanta ba. Sayyada kam jikinta na ɓari ta fara buɗe kwalin wayar. Dalleliyar waya Infinix Hot 7 Pro da cazarta da komai nata. Sabon layi ta buɗe tana godiya ya ce, "Kawo in sa miki layin ko?" Sayyada ta miƙa masa, ya sanya mata layi ya kunna mata wayar, ya miƙa mata. Murna take yi tana godiya, shi kuma sai dariya yake mata. Ta ɗauki tsohuwar wayar Anty Luba ta ce, "Anty, bari in ɗauki nambar Asiya." Luba ta ce, "Ok, za ki ga na yi saving ɗinta da sista na." Ta ce, "To anty." Nambar Asiya ta ɗauka tana duba numbers, ta ga nambar Sadam. Inda ta gane nambarsa ce, Anty Luba ta sa Sadam Soja. Ta yi saurin ɗaukar nambar, ta yi saving ɗinta. Duba wayar take yi, Suleiman na yi mata hira. Ya rashe ya zauna ya ƙi tafiya. Har Anty Luba ta shiga mamaki da kokwanto, domin duk hankalinsa na kan Sayyadar. Ko kunyarta baya ji. Ita kam ta rasa wani irin hali ne da Suleiman. Mungun son matansa ya yi masa yawa. Matar ɗan uwansa ma bai bari ba. Gaskiya ɗa namiji ba shi da kunya, wallahi. Haka Suleiman ya zauna har kusan 10:30 na dare, suna hira da Sayyada. Wanda ita Luba da ta gaji juya musu baya ta yi. Bacci ya ɗauke ta. Ita ma Sayyadar duk ta ƙosa ya tashi ya tafi, ya ƙi. Sai da ya soma mata magana ta tsiri hammar ƙarya. Sannan ya yi mata sallama ya fita. Bargo ta ɗauka da fulo ta kwanta ƙasan kafet, tana ci gaba da duba wayar. Tabbas ta ji daɗin wayar sosai. Nambar Sadam ta duba shi a WhatsApp, ta ga ya sauka tun 9 na safe. Ta sauke ajiyar zuciya. Text message ta tura masa. "Assalamu alaikum, barka da warhaka, ya ma'abocin kyau da kyawun zuciya. Ina maka fatan alkhairi daga mai ƙaunarka." Sai da ta tabbatar da text ɗin ya tafi, sannan ta kashe wayar ta kwanta bacci. Bacci ya ɗauke ta mai cike da mafarkin masoyinta Sadam. Sadam na can wani daji cikin wani ƙaramin ƙauye da ke Zaria, Dutsen Wai. Suna zargin masu garkuwa da mutane na da gida a cikin dajin. Don haka da shirinsu suka shiga gurin, suka rarrabu cikin dare, suna haska torchlight irin tasu. Zuruf, ƙafafun Sadam suka afka cikin wani tarko. Kafin ya yi wani yunƙuri, ya ji ana janyo ƙafafunsa ta ciki. A guje su Habu suka yo kansa suna jansa ana jansa daga ciki. Cije bakinsa kawai yake, domin duk gwiwoyinsa sun dauje. Da ƙyar suka samu suka ciro shi, ya fito. Da yake jarumi ne, bai tsaya duba ƙafafunsa ba ya soma sakarwa ramin alburushi. Ji kake tas tas tas. Gudu suka ji ratatatata. Da sauri Kaftin Habu ya haska gurin da torchlight. Can cik suka hango su suna fitowa ta wani rami.
Ba wannan da Sadam ya afka ba, wani ne daban. Gudu suke suna neman hanyar tsira. A guje Sadam ya rufa musu baya yana sakin alburushi ta ko'ina. Sauran suka rufa masa baya. Cikin ikon Allah suka samu nasarar harbin ɗaya a ƙafar shi. A take ya zube a gurin yana riƙe ƙafar shi. Kiran 'yan uwan shi yake, "Lauje, ku tsaya, sun harbe ni. Mado, kar ku tafi ku bar ni oga. Ku tsaya ku cece ni, sun harbe ni." Ina, babu wanda ya tsaya a cikinsu. Ballantana su cece shi. Kowa ta kansa yake. Sadam na isa inda matashin yake, ya saɓe shi a kafaɗa ya ci gaba da gudu da shi, yana sakin harbi. Nan ma Allah ya sake ba shi sa'a ya sakar wa ɗaya harbi a ƙwaurinsa. A take ya kurma ihu, ya zube a gurin. Jan jiki ya soma yi, yana ɗaga hannu da kiran 'yan uwansa. Kamar yadda na farko ya yi, suka ƙi tsayawa. Ƙoƙarin ceton ransu suke. Duk yanda suka zo su kama sauran, Allah bai yi ba, sun tsere. Amma alhamdulillah tunda sun samu nasarar kama guda biyu. Tilas za su faɗi inda sauransu suke fakewa. Kaftin Habu ya ɗauki ɗayan a kafaɗar shi. Sauran sojojin suke haska musu hanya har suka samu suka fita daga dajin. Titi suka fita, inda suka yi fakin ɗin motocinsu suka shiga. Kai tsaye suka wuce barrack ɗin nasu. Da asuba Mama ta shigo ta tashe su, Sayyada ta yi sallah. Mama ta haɗa wa Luba ruwan wanka tafasasshe, ta je ta taimaka mata ta gasa jikinta. Ta shiga ruwan zafi ta gasa jikinta sosai. Ta fito. Sayyada har ta fito mata da kayan sawarta. Ta shirya tsaf. Sayyada ta shigo musu da breakfast, suna karyawa suna hira. Akwai shaƙuwa da fahimtar juna a tsakanin Sayyada da Anty Luba. Suleiman ne ya yi sallama ya shigo. Ya yi shirin fita. Suka gaisa da Sayyada. Luba ta gaishe shi ya amsa a sake, kamar ba shi ba ya ce, "Zan fita, me kuke so a siyo muku?" Luba ta ce, "Ni kam babu komai." Ba tare da ya wani damu ba ya ce, "Baby fa?" Ta ce, "Ya Suleiman, ba na buƙatar komai wallahi." Ya ce, "To shi kenan, sai na dawo ko?" Suka ce, "A dawo lafiya." Fita ya yi yana jin wani nishaɗi a ran shi. Gani yake tamkar Sayyada ta zama tashi. Domin yana da labarin haɗarin da Sadam ɗin ya jefa kansa a ciki. Ya tafi matattara ta 'yan kidnappers. Ya san sai abin da Allah ya yi a kansa. Komai Sadam yake ciki kan aikinsa, idanunsa a kai. Yana mamaki matuƙa da suke jefa rayuwarsu a garari. Shi kam ko giyar wake ya sha, ba zai taɓa yin aikin soja ba. Aikin siyar da rai a banza a wofi. Bayan sun gama breakfast, Sayyada ta koma gefen gado ta zauna. Wayarta ta fara dubawa, ko Allah zai sa ya maido mata da amsar text ɗin da ta tura masa. Tana so ta san bai san lambar ko ta wace ce ba. Abin da ya sa ta shirya wannan plan ɗin, tana so ta gasgata maganar Suleiman inda yake cewa baya son ta, aikinsa ne a gaban shi da sauransu. To ga dai text ɗin ya je tun jiya amma babu amsa. Sai ta sake rubuta masa wani text ɗin kamar haka: Da fatan ka tashi lafiya ma'abocin kyau da kyawun zuciya. Ina fatan ka yini cikin ƙoshin lafiya. Tura masa ta yi, daidai lokacin da su Asiya suka shigo ita da aunties ɗinsu. Sai ta aje wayar tana musu barka da zuwa. Su Sadam kuwa kai tsaye barrack ɗinsu suka wuce da ɓarayin da suka kama a daren. Labari ya iske General Abdulsalam, wato shugaban rundunar sojojin Najeriya. Mutumin da ya kasance mahaifi ga Halima kenan. Cikin daren ya isa barrack ɗin. Ɗakin da aka aje su ya nufa kai tsaye. Sadam na gurfane a gabansu yana tambayar su ina 'yan uwansu suke da mafaka. Sannan iya adadin mutane nawa suka salwantarwa da rayuwarsu. Dukkaninsu sun kasa magana sai mazurai suke yi. General Abdulsalam na shiga gurin, Sadam ya miƙe ya yi masa gaisuwa irin tasu. General ya dafa kafaɗar shi yana yaba ƙoƙarinsa da bajintarsa. Domin ya san dabarunsa da ƙoƙarinsa ne ya sanya har aka yi nasarar kama waɗannan azzaluman mutane. Babu shakka Sadam ya cancanta a ƙara masa girma.
Saboda jajircewarsa kan aikinsa. Sai da suka ci duka sannan suka faɗi sunayensu da garuruwan da dukkaninsu suka ce ba za su san iya adadin mutane nawa suka salwantar ba. Matuƙar sun nemi kuɗi gurin mutum bai ba su ba suke kashe rai, kuma su kira mutum inda suka san zai ga gawar ɗansa ko 'yarsa ko kuma ɗan uwansa. General Abdulsalam har kuka ya yi saboda tausayi. Wannan rayuwa da waɗannan mutane suka jefa kansu ta yi tsauri da yawa. Kawai saboda zalunci su dinga garkuwa da mutum su ce sai an ba su maƙudan kuɗin da wani ma bai taɓa riƙe irinsu ba tun da ya zo duniya. Idan kuma ba su samu ba su kashe mutum tamkar kiyashi. Babu shakka su ma ɗaurin rai da rai ya cancanta a yi musu. Da ƙyar suka faɗi inda suke da tabbacin idan sun je za su ga sauran 'yan uwansu. Washegari da safe, barikin sojojin ya cika da 'yan jarida. Kowa na buƙatar ƙarin bayani. Abin magana dai har sun yi yawa a bakin Sadam. Masu rubutawa na yi, masu ɗaukar murya na yi. Kowanne ɗan jarida ya fi so ya ji ta bakinsa. Su kuwa ɓarayin suna ɗaure daga su sai gajeren wanduna. Suna zaune cikin ƙwaleliyar rana sai ɗaukar su ake bidiyo domin haska su a talabishin. Sadam ba su samu natsuwa ba sai wajajen 3:30 na rana. Sannan kowa ya nufi gurin iyalinsa. Mafi akasarinsu a cikin barak ɗin suke da zama da iyalinsu. Mutum uku ne ba su zauna a barikin ba, ciki har da Sadam da ya nufi can family house ɗinsu. A ranar Sayyada yini ta yi tura masa text. Ta yi ya kai sau 10, ko ɗaya bai duba ba, ballantana ya ba ta amsa. Ganin labaran 12 na rana an nuno shi yana jawabi kan nasarar da suka samu ya sake kwantar mata da hankali. Ta ƙagu ya dawo gida ta gan shi ko ta ji sanyi cikin ranta. Duk mai ƙaunar Sadam ya ji daɗin abin da ya same shi, banda Suleiman, wanda lokacin da ya ga Sadam ɗin a TV, 'yan jarida sun kewaye shi suna ɗaukar rahoto, ya ji wani bala'in ƙyashi da hassada ya kama shi. Ya so a ce wannan fitar da ya yi an kawo musu gawarsa. Miƙewa ma ya yi ya bar gurin, ran shi idan ya yi dubu to ya ɓaci. Ana kiran sallar la'asar ya shigo gidan. Bai zame ko'ina ba sai sashensa. Wanka yake so ya yi saboda jikinsa ya yi bala'in tsami. Duk ya daddauje gwiwoyinsa a lokacin da ya faɗa tarko. Zama ya yi gefen gado yana kwance takalminsa a hankali ya zare ya cire safar. Sannan ya kwance belt ɗin ya zare wandon a hankali. Ya zauna yana duba gurin. Sai yanzu yake jin zafin ciwon, duk da a ido idan ka kalle shi za ka ɗauka ba wani gagarumin ciwo ba ne. To shi kaɗai ya san yadda yake masa ciwo a jikinsa. Hannu ya ɗaga yana ƙoƙarin cire riga ta shigo ɗakin. Gabanta ne ya faɗi, ganinsa zaune. Ita ma ta shigo ne ta yi wanka ta canza kaya. Da sauri ta ƙaraso inda yake. "Yaya Sadam, yaushe ka dawo?" Ta faɗa cike da kulawa. Ya ce, "Yanzu." Kallonsa take cikin nazari. Ta ga yana lallaɓa jikinsa, ta kalli gwiwarsa ta ga ta kumbura kaɗan. Da sauri ta tsugunna za ta sanya hannu a kai, ya riƙe yana girgiza mata kai. Murya na rawa ta ce, "Ciwo ka ji?" Girgiza kansa ya yi alamun a'a. Ta ce, "Ba ga shi nan na gani ba." Ya ce, Ke, ba wani ciwo ne na ku zo ku gani ba, daujewa ce kawai na yi. Ta ce, "Sannu to." Shiru ya yi yana yunƙurin miƙewa. Ta riƙe hannunsa, wai za ta taimaka masa. Kallonta kurum yake, yarinyar ta damu da shi sosai. Toilet suka nufa tare da haɗa masa ruwan zafi ta ce, "Yaya Sadam, na gan ka an nuno ka a TV kana magana." Ya ce, "Eh." Ta ce, "Gaskiya ka yi ƙoƙari, Allah ya tsare ka daga sharrin masu sharri." Ya ce, "Amin Sayyada." Kama hanya ta yi za ta fita ya ce, "Zo ki gasa min jikina." Ta juyo tana kallonsa, sai ya miƙa mata tawul. Karɓa ta yi a hankali, shi kuma ya hau cire t-shirt ɗin jikinsa, ya shiga kwamin wankan, daga shi sai ƙaramin wando. Ta ce, "Ya za a yi na gasa maka jikin?"
Hararta yayi ya ce, "Ba gashi nan na kwanta ba, ko ina da kika sani a jikina ki danna min da ruwan zafi, ciwo yake min." Ta ce, "To." Ruwan ta shiga tsamowa da tawul ta fara danna masa a ƙirji. Ya lumshe ido yana jin daɗi ya ce, "Ki dinga dannawa da kyau." Ta ce, "To." Gwiwoyinsa ta dinga matsawa ruwan zafin tana dannawa yana jin daɗi. Ta ɗauki kusan minti 20 tana wannan aiki. Ya buɗe idonsa yana kallonta. A hankali ya riƙe tawul ɗin ya ce, "Ya isa haka, na gode." Ji ta yi kamar ta fashe masa da kuka. Tausayi yake bata. "Haɗa min wani ruwan mai zafi," ya faɗa yana miƙewa zaune. Ruwan ta haɗa masa ya ce, "Je ki zan yi wanka." Ta ce, "To, ko in yi maka?" Da sauri ya kalle ta ya ce, "Ke, ni za ki yi wa wanka?" Girgiza kai ta yi da sauri. Ya ce, "Oya, fita ki bani guri." Sumi-sumi ta kama hanya ta fita, tana ƙumshe baki. Yaya Sadam kenan. To wai wane dare ne jemage bai gani ba in? Tana fita ta yi arba da wayarsa kan gado. Da sauri ta zauna tana dubawa. Text ɗin da ta dinga tura masa ta shiga dubawa. Ta ga ko ɗaya bai duba ba. Ta yi mamaki sosai. Ko da yake, ina yake da lokacin duba wani text yanzu? Amma dai ta san tunda ya shigo gida zai duba wayar shi. Ajiyar zuciya ta sauke tana tunanin kowace iriyar amsa zai bayar idan ya ga text ɗin. Saƙonnin soyayya masu zafi ta tura masa, wanda ta san duk wanda aka tura wa irinsu tilas ya magantu, kuma ya yaba wa wacece ta tura masa. Tana jin motsin fitowarsa ta yi saurin ajiye wayar, ta tsira wa ƙofar toilet ɗin ido. Ya fito sanye da gajeren wando da tawul rataye a wuyansa. Ƙirjinsa da ta kalla shi ne ya ba ta sha'awa. Jikinta ya mutu murus. Cikin kasala da mutuwar jiki ta ɗauke kanta. Miƙewa ta yi a hankali ta shiga toilet ɗin. Ruwan wanka ta haɗa, ta jima a tsugunne kafin ta fara wanka. Haka kawai take jin sha'awar Sadam ɗin na taso mata. Ganin faffaɗan ƙirjinsa ya tafiyar da hankalinta, sai ta dinga tunawa da zazzafar soyayyarsa da ya gwada mata a kwanaki 2 da suka wuce. Da ƙyar ta yi wankan ta fito, ɗaure da tawul mai kauri. Ta lulluɓe jikinta da wani madaidaici. Yana tsaye gaban miro yana gyara sumar shi. Ta zo ta tsaya a bayan shi. Ta madubin yake kallonta, fuskarsa babu yabo babu fallasa ya ce, "Wannan ƙifta idanun da kike yi ya nuna min cewar ba ki da gaskiya." Ta yi ƙasa da kanta, duk bakinta ya yi nauyi. Ganinsa a haka na bala'in tayar mata da hankali. Ya ce, "Ke, wai meye kike ta sunkuyar da kai? Ni fa ba na son gulma." Dariya ta yi ta ce, "Ni tsoro kake bani wallahi. Duba jikinka a murɗe, kamar irin 'yan dambe na TV ɗin nan." Ya ce, "Ba wani nan, ke dai kawai ki ce ina baki sha'awa ne. Shi ya sa na ga kina ta kallo na." Taɓa baki ta yi ta ce, "Wallahi ni baka bani sha'awa." Murmushi ya yi kawai ya basar. Tun tana gasa masa jiki ya lura da irin kallon ƙurillar da take masa. Shi ne yanzu za ta basar? Shi kansa ya san babu macen da za ta kalli zatinsa ta ce bai mata ba. Yana matuƙar alfahari da kyawun jikin da Allah ya bashi. Yana matsawa daga gurin ta matsa. Ta ɗauki mai ta shafa sama-sama. Ta gyara kwantaccen gashinta ta ɗaure shi. Kanan ta sanya wata doguwar riga mai hula. Duk da bata yi wani make-up ba, ta yi kyau sosai da sosai. Ƙaramin hijab ta sanya a maimakon hular rigar. Shi ma cikin wata buɗaɗɗiyar T-shirt da gajeren wando ya shirya. Ya zauna gefen gado tare da ɗaukar wayar shi yana dubawa. Sayyada ta samu turaren shi masu ƙarfi ta ambala a jikinta. Take ɗakin ya ɗume da ƙamshi. Ya ɗago yana kallonta da ɓacin rai ya ce, "Saboda ba ki da hankali, shi ne za ki yi min asarar turare ko? Ko don ba ki san muhimmancinsa ba ne?" Kanta a ƙasa ta ce, "Yi haƙuri." Girgiza kai kurum ya yi, ya ci gaba da duba wayar shi. Gabanta ya faɗi, ganin wayar a hannunsa. Sai ta zo ta zauna kusa da shi tana leƙawa.
Bai hana ta ba, ya ci gaba da duba text message ɗin da suka fi guda 10. To masu sauraro.